Saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji tsohon shugaba Donald Trump ya cicciki ma'aikatar shari'ar Amurka bayan ya zargi rashawa da kankane ayyukanta. Masar ta fito da sabbin tsare-tsare akan iyaka da ke buƙatar dole duk mutumin da ya taso daga Sudan ya gabatar da biza kafin ya shiga ƙasar ta. A Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ce ta mayar da martani ga tsohon gwamna Bello Matawalle kan zargin gwamnati da jagorantar afkawa gidansa aka kwashe motoci da wawushe ɗakunan matansa.
Umarni ne dama ko can aka bayar, kuma da court order aka je. Na jama wata ƙarya da yake faɗa cewa wai shi gwamnan jihar Zamfara wanda shi aka jagoranta da kwamishinan 'yan sanda aka je gidan shi. Me Dauda Lawal zai je gidan shi? Me ya haɗa Dauda Lawal da zancen ɗaukar mota?
Su kuwa magoya bayan Manchester City an kwana cikin farin ciki da bukukuwa bayan nasararsu ta lashe kofin zakarun Turai da suka jima suna farauta.
Mun ji daɗi sosai, duk da cewar ni ba haka na so ba. Na so a ce mun zuba wa Inter Milan wajen zuwa ƙwallo huɗu zuwa biyar haka.
Saboda mutane sun yaudari kansu. Dama ina fom wasa aka ta gada, yau kai winning, gobe ka wannan, dole Inter su yi haƙuri.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yi amfani da damarsa a jawaban da ya gabatar a tarukan Republican biyu wajen caccakar abin da ya kira tsarin shari'ar Amurka da rashawa ta kankane. A lokacin da yake jawabi a Georgia da North Carolina bayan gabatar da tuhuma kansa kan ɓoye takardun sirrin ƙasa, Mr. Trump ya bayyana sammacin kotu a matsayin mara kan gado da cin mutuncin ƙarfin mulki. Sannan yana mai ikirarin cewa duk waɗannan batutuwan kotu an ƙirƙire su ne saboda takarar da yake da niyyar sake shiga.
This is just the first of many public appearances by Trump.
Babban mai gabatar da ƙara kenan ke cewa wannan ɗaya ne daga cikin irin tarukan da za a riƙa jiyo Trump na musanta zarge-zargen da ake masa da kuma neman ɓata sunan ma'aikatan shari'a. A ranar Talata zai gurfana a gaban kotun Miami kan zargin da masu shigar da ƙara suka yi kansa bayan gano ya ɓoye takardun bayanan nukiliya da ayyukan sojin Amurka a gidansa da ke Florida. Ukraine ta ce yankunan da ambaliyar ruwa ta mamale, wato ta malale a Kherson sakamakon ɓallewar madatsar ruwan Kakhovka ya kusan kammala janyewa. Shugaban birnin ya ce adadin ruwan ya ragu da santimita 27. Sai dai ya ce har yanzu akwai sama da matsugunai 30 a gefen kogin Dnipro da ambaliya ta malale. Sannan akwai gidajen mutane kusan 4,000 da ke ƙarƙashin ruwa har yanzu.
In the city of Kherson itself, restrictions have been introduced on the use of
Wakilar BBC kenan take cewa mahukuntan birnin Kherson kuma sun gaggauta umartar mutane su daina amfani da ruwan kogin Dnipro saboda kauce barazanar cutar kwalara. Jami'ai a Masar sun fito da sabbin tsare-tsare akan iyaka da ke buƙatar dole duk mutumin da ya taso daga Sudan ya gabatar da biza kafin ya shiga ƙasar su. Wannan ya kasance wani sabon sauyi da ya sha bamban da tsare-tsaren baya da ke barin mata da ƙananan yara da kuma tsofaffi maza da ke tserewa yaƙin Sudan su tsallaka iyakar zuwa cikin Masar. Ma'aikatar harkokin waje ta ce ta ɗau wannan mataki ne sakamakon yadda ake samun damfara da masu aikata miyagun halaye da ke shiga ƙasar ta. Sama da mutum 200,000 aka kiyasta sun tsallake iyakar zuwa cikin Masar a watanni kusan 2 da aka kwashe ana gwabza yaƙi a Sudan. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mutumin da aka samu da aikata laifukan ta'addanci Ted Kaczynski, wanda aka fi sani da Unabomber, ya mutu a gidan yarin Amurka. Kusan shekaru 20 ya riƙa amfani da salon tura wasiƙa ƙunshe da bam gidajen mutane da yake kashewa. Mutum uku ya hallaka da jikkata 23. An bayyana farautar nemo shi a wannan lokaci a matsayin mafi tsada a tarihin Amurka. An kama Kaczynski bayan ya buƙaci jaridu su wallafa wani labarin da ya rubuta da hannunsa. Sai iyalansa suka gano rubutunsa tare da ankarar da mahukunta. An yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a shekara ta 1996.
The news came early on Saturday morning that he'd been found to be
Wakilin BBC kenan yake cewa a safiyar Asabar aka tsince shi babu numfashi a gidan yarin da yake kulle, kuma har yanzu babu wani bayani kan musabbabin mutuwar tasa. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya tafe da kuma tsawa ya ɗaiɗaita al'umma a Pakistan tare da ajalin mutane 28. Akasarin waɗanda suka mutu mazauna lardin Khyber Pakhtunkhwa ne. Mamakon ruwan ya haddasa ambaliyar ruwa da lalata gwamman gidaje, an riƙa nuna hotunan da ke nuna rufin gidaje a kwashe da faɗuwar gine-gine.
Sama da mutum dubu, wato sama da mutum 140 aka kiyasta kawo yanzu sun jakata. An kuma samu wasu da suka rasa rayukansu a yankin Punjab. Masu aikin ceto sun bazama yankunan da ambaliyar ta afkawa domin taimakawa mutane. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin daga Amurka, inda a jawabinsa na farko a gaban bainar jama'a tun bayan da aka sanar da tuhumar da ake yi masa, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kira tuhumar a matsayin abin dariya wanda ba shi da tushe. Mahukuntan ƙasar na zargin Mr. Trump da adana takardun sirrin gwamnati a cikin gidansa da ke Florida. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A jawabin da ya a gangamin yaƙin neman zaɓe a birane biyu a jiya Asabar, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana tuhumar da ake masa a matsayin tamkar shishigi akan harkar zaɓen ƙasar daga hukumar bincike ta FBI da ma'aikatar shari'ar ƙasar, waɗanda ya bayyana a matsayin cibiyoyin gwamnati da ke aikata rashawa. Masu gabatar da ƙara na tuhumar Mr. Trump da karkatar da ɗaruruwan takardun sirrin gwamnati, ciki har da bayanan sirrin nukiliyar ƙasar da kuma na sojojin Amurkan. Suna zarginsa da adana takardun a cikin gidansa da ke Mar-a-Lago a Miami. Mr. Trump, wanda ya tsaya takarar neman shugaban ƙasar Amurka a baɗi, ya bayyana tuhumar a matsayin bita da kullun siyasa kuma ya musanta zargin da ake masa.
The ridiculous and baseless indictment of me by the Biden administration's weaponized Department of Injustice will go down as among the most horrific abuses of power in the history of our country.
Ya ce wannan zargi da ma'aikatar shari'a ta shugaba Biden take min magana ce da bata da tushe, kuma za ta kasance mummunan cin zarafin da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙasarmu.
Many people have said that. Democrats have even said it. This vicious persecution is a travesty of justice.
Mutane da dama sun faɗi haka, kuma 'yan jam'iyyar Democrat su ma sun faɗi haka. Wannan tuhuma ce da ta saɓa wa ƙa'idojin shari'a.
Biden is trying to jail his leading political opponent, an opponent that's beating him by a lot in the polls, just like they do in Stalinist Russia or communist China.
Shugaba Biden na so ya tasa ƙeyar babban abokin hamayyarsa zuwa gidan yari, alhali kuwa babban abokin hamayyarsa ya sha gabansa a kuri'ar jin ra'ayoyin jama'a.
No different.
To sai dai a ɗayan ɓangaren ma'aikatar shari'ar ƙasar ta musanta zargin da Mr. Trump ya yi akan cewa tuhumar da ake masa bita da kullun siyasa ce. Ta ce dokokin ƙasar sun shafi kowa da kowa, kuma dokokin kare tsaron ƙasa na da matuƙar muhimmanci, a don haka ya zama dole a aiwatar da su.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To waɗannan rahotannin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, a jihar Zamfara, gwamnati ta mayar da wa tsohon gwamnan jihar Bello, wato Muhammad Bello Matawalle, martani kan zargin gwamnati da jagorantar afkawa gidansa aka kwashe motoci. A hirarsa da BBC a shirinmu na safe a jiya Asabar, tsohon gwamna Bello Matawalle ya yi zargin cewa baya ga kwashe motocinsa na hawa, an kuma wawushe ɗakunan matansa, tare da zargin cewa gwamna Dauda ne ya jagoranci samaman. Sai dai a hirarsu da Awal Ahmad Janyau, babban mai baiwa gwamna shawara kan harkokin watsa labarai Mustapha Jafar Kaura ya ce jami'an tsaro ne suka kai samaman a gidan tsohon gwamnan bayan samun umarnin kotu.
Ba moto ba shiga gidan shi aka yi ba, umarni ne dama ko can aka bayar kuma da court order aka je. An je an nemo umarni na kotu kuma kotu ta bayar da umarni domin a je gidan shi na nan Gusau da kuma wanda ke Maradun domin a ɗauko motocin, domin motocin suna nan. Kuma da aka je aka ɗauko motocin, ai duk motar da aka ɗauko motar gwamnati ce. Na je yana soki burutsun kare cewa an ɗauko motoci masu ɗauke da hoton shi da hoton Tinubu. Ina mota guda take da wadda take da hoto ne da hoton.
To amma kun ce motoci kusan har 40 wato aka samu a gidansa, amma shi yana cewa motoci ne nasa na hawa waɗanda ba su kai adadin waɗanda kuka yi ikirari ba.
Da ai hukumar 'yan sanda da ta ɗauko motocin da jami'an tsaron da suke nan ai zayyana suke waɗanda aka ƙirga aka ɗauko aka kawo. To za a yi mai wani zuƙu ne ko za a mishi ƙarya bisa ga abin da ba a ɗauko nashi ba? Na jama wata ƙarya da yake faɗa cewa wai shi gwamnan jihar Zamfara wanda shi aka jagoranta da kwamishinan 'yan sanda aka je gidan shi. Me Dauda Lawal zai je gidan shi? Me ya haɗa Dauda Lawal da zancen ɗaukan mota? Wannan aiki ne na jami'an tsaro bisa ga umarnin da kotu ta bayar, kuma shi ne aka bi, umarnin kotu aka bi.
Amma shi yana cewa
Kuma shi ya kamata ya girmama kotu don ya cewa kotu ta kawo mishi mulki.
Kana magana umarni, amma ya ce ai idan har ana tuhumarsa, ana zarginsa, me yasa ba za a kai ƙararsa kotu ba maimakon a afkawa gidansa haka kawai? Yana cewa har an kwashi baya ga motocin da wasu abubuwa da suka shafi iyalinsa.
Awal kotu ta ba da umarni aka shiga, inda ana da ne son shiga cikin afka shiga gidan Matawalle, tun yaushe gidan yake nan, tun yaushe muke nan jihar Zamfara tare da gidajen nashi, yaushe aka taba shiga yan ba da aka karɓi umarnin kotu ba? Shi abin da ya sa mutum ne wanda ake ce ma wato wanzan ba kaso ga jikinka.
Duk san ɓangaren tsohon gwamnan nan na cewa har ranar Asabar an afkawa gidansa bayan an shiga ranar Juma'a.
Ai ba za a bar shiga abin da ya zan da cewa kotu ta ba da umarnin a yi ba. Mu muna bin doka da oda, amma dama abin da kotu ta ce a yi, kuma jami'an tsaron da ke wannan abu su ke wannan al'amari. Shi yana dawowa ya danganta wannan al'amari da gwamnatin Dauda ne, saboda kawai yana son ya goga ma gwamnatin labu ko kashin kaji, wanda ya san da cewa shi dama kocin sunan kura riga ya ɓaci tun tana ya karɓa.
Amma ba ka ganin wannan ba shiga haƙƙinsa ba ne na shi ɗan adam? Ya kamata a ce in kuna zarginsa ku kai shi kotu domin kotu ta tabbatar da abin da ake zarginsa a kai, maimakon a afka ma gidansa.
Ba a ko kai lokacin da za a kai a kotu a ce ga zarge-zarge, sauran abubuwa na tuhumce-tuhumcen da ake ma gwamnatin shi da shi kan shi da mukarraban gwamnatin shi, ana nan ana hada ya an hada za a gabatar da shi kotu, sanda aka gabatar za a gabatar da shi kotu ya ce bai zuwa ko kuma ya karyata abubuwan da ake mishi.
Wasu na ganin matsalolin Zamfara ne ya kamata a ce gwamnatin Dauda ta fuskanta, ba wato takun saka da tsohon gwamna ba kan motoci.
Ai mu alhamdulillah muna da abin da za mu faɗa, don sabuwar gwamnati ta yi abin da har yayi shekaru 4 ya ƙare bai yi shi ba. An magance matsalar ruwan sha na garin Gusau cikin kwana 13 na gwamnatin Dauda Lawal a jihar Zamfara. Har ya bar garin Gusau babu inda ake samun ruwan sha. Kuma ana nan tsaye akan sha'anin tsaro. To ana cewa wa'annan abubuwa gwamnati bata mayar da hankali ga abubuwan da suka kawo ta ba, amma zancen mota, in babu mota ko kuma an ce ga inda mota take an sace mota an je a ɗauko, mai abin magana.
Mustapha Jafar Kaura kenan, babban mai baiwa gwamnan Zamfara shawara kan harkokin watsa labarai. To wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta aika wa BBC ta ce za a ci gaba da bincike da kwato motocin gwamnatin da aka sace, kuma duk wanda yake ganin an karɓi motar da ba ta gwamnati ba ce, to ya kawo takardar shaidar cewa motarsa ce, sai a mayar masa da ita. To a Najeriya kasuwar masu fashin takalmi ta buɗe, musamman ma a Kano, sakamakon janye tallafin mai da ya haifar da yawaitar masu tafiya a ƙasa.
Eh, gaskiya mutane suna tafiya a ƙasa sosai ma kuwa, gaskiya ne, musamman ma wani lokacin in aka ce takalmin sandal ne yana da saurin tsinkewa ne.
To shi wannan shine ya kawo muku ciniki kenan?
A ƙwarai kun Allah ya mana an samu nan da nan da kafin wani ka tsinke ma wani hajjira yake. Yawwa, wani hajjira Allah ga gaskiya a cinikin mu ya karu sosai ma, cinikin mu ya karu ƙwarai da gaske, saboda wani takalmi yayi sun fi son mai hanci kuma ya fi saurin tsinkiya.
To za mu ji sauran bayanai a cikin shirinmu na hantsi. Karan farko Manchester City ta lashe kofin zakaran Turai wanda ta daɗe tana farauta. City ta ɗauki kofi mafi daraja a Turai bayan ta doke Inter Milan da ci 1-0 a wasan ƙarshe da suka gwabza a birnin Santambul na Turkiya. Yanzu da wannan kofin zakaran Turai Manchester City ta haɗa kofuna uku a bana da ta lashe bayan kofin Premier League da kuma na FA. Manchester City kuma ta maimaita bajintar Manchester United a shekara ta 1999 na lashe kofuna uku rigis a kaka ɗaya. Ga ra'ayoyin wasu masoya a ƙwallon ƙafa a Najeriya da Nijar kan yadda suka kalli wasan.
Mai magana Rabiu Abdullahi Adamu daga nan birnin Maradi na jamhuriyar Nijar, magoyin bayan Man City. A gaskiya wasa ya yi daɗi, mun ji daɗi sosai. Duk da cewar ni ba haka na so ba, na so a ce mun zuba wa Inter Milan wajen zuwa ƙwallo huɗu zuwa biyar haka. Duba da yadda muka yi wasa a baya.
Sunana Abubakar Mustapha Juma ne. Final ya kawatar sosai. Mutane yadda suke tunani cewa Manchester City za su samu hanyar su kamar yadda suka samu a wasannin baya, wannan ba haka ba ne. Za mu iya cewa sun sha da ƙyar gaskiya. Kocin Inter ya yi ƙoƙari sosai. Ya nuna cewa shi ma babban koca ne, tun da gaskiya ya hana su buga abin da suke so su buga. Sun samu damammaki da za su iya rama ƙwallo, Allah ya nufin kawai ba nasu ba ne.
Salamu alaikum, suna na Abi Abi Man City. Gaskiya jiya na yi bacci mai daɗi saboda yadda muka sha Inter Milan. Saboda mutane sun yaudari kansu. Dama ina fom wasa haka ta gada. Yau kai winning, gobe ka wannan, dole Inter su yi haƙuri.
Mai magana Abdulrahman Dodo Turaki daga nan Maradi, jamhuriyar Nijar, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. Wannan wasa dai mun yi ƙoƙari iya ƙoƙari, tunda mun kai hare-hare, sa a ce ba mu samu wata cin ƙwallo, amma ba komai, duk da mun saba ɗauka daman mun so dai a ce wannan karan ma mun ɗauka.
Sunana Suleiman mai Man City. A gaskiya wasan jiya nan ba ƙaramin farin ciki ne ba.
Saboda 'yan adawa sun cika dam akan da a shani. To kuma dama ni na fi so 'yan adawa masu irin su 'yan Manchester, 'yan Arsenal, saboda menene? Su hasarin su a kaina shine kada in ci kofuna ukun nan. Sannan kuma na ci kofuna ukun nan, na ajiye wani rekod ne, na kafa ni ma tarihi ne wanda bayan Manchester United 99 suka kafa, ni ma yanzu haka na kafa wannan tarihi.
Salamu alaikum, sunana Awal mai Man City. Wasan da muka yi jiya gaskiya kusan na kwana a cikin farin ciki. Domin abin da muka jima muna mafarkin samu ne, sai Allah ya sa muka samu.
Sunana Shamsu Indoka mai Man City. Wasan da muka yi jiya ya gwada ma duniya cewa na fi ƙarfin kowace tim a Europe. Saboda tun da na sha Bayern Munich, na sha Real Madrid, na gwada ma duniya zan iya cin kofin. Tun da rana nake gaya musu a bar mun kofin nan. Suka ce a'a, sai an buga wasan. To gashi an buga, na gwada musu na fi ƙarfin kowa a Europe.
Ra'ayoyin wasu masoya ƙwallon ƙafa a Najeriya da Nijar kenan. Kuma da haka agogo muke cewa 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata a agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin an ji tsohon shugaba Donald Trump ya ci ciki ma'aikatar shari'ar Amurka bayan ya zargi rashawa da kankane ayyukanta. Yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
Taɓa kiɗi taɓa karatu.